Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Kasuwanci Na. Minat tana kicin tana haɗa abincin dare, Amir yana gefen da kowa na zuba son girmansa. Na danna doorbell tare da murɗe handle ɗin. Ayan ya ce a jira malama a buɗe, so kike mu je mu same su a wani yanayi mu ji kunya? Kin san Amir fa maye ne, bare yau 3 days kacal. Amir ne ya buɗe ƙofa yana fushi, Minat ta ce ya buɗe ƙofa. Yana babba kuma mijinta ai a ƙasansa take. Ayan ya kalle shi sanye da farar jallabiya wata fitet sosai ya yi kyau. Kai kuma lafiya kake ta wani shagwaɓa a jikin ƙofa? Ka je ka yi mata ba mu ba. Dariya ya yi ya Ayan sannan ai dole na yi fushi don Allah sister, ƙato da ni. Da shekaru na Minat take aike na, ni kin san ba na son raini. Dariya muka yi, Ayan ya ce ba na hanya, muka shiga gaba ɗaya. Minat tana jin muryarmu ta fito da sauri tana murna tana mana sannu da zuwa. Da sauri ta kawo mana kayan sha iri-iri saboda ta fi Maisha wayo. Dama an ce duk tsiya wanda ya girme ka ya girme ka. Mun gaisa da juna cike da girmama juna ana wasa da dariya. Minat ta ce ina zuwa sister. Ya Amir ɗan zo kicin. Ya Amir ɗan zo kicin na ganka. Ayan ya ce iye Minat an yi aure har an fi son a yi sirri da miji. Dariya muke yi, Amir ya turo baki kun ji ko sister Mufi na fa girme ta. Ya miƙe ya bi bayanta yana ƙunƙuni. Kallon Samina ta yi tana dariya ta ce dama shawara ce a ba su snacks ɗin da na yi ko kuma a bari sai na gama abincin. Ki ba su mana tunda ba daɗewa za su yi ba. Idan kuma suna nan sai a ci duka tare da su ai da yawa. Snacks masu daɗi ta haɗo a wani plate ƙato mai kyau. Ta miƙa wa Amir ta ce karɓa ka kai musu, bari na ɗan ƙarasa wannan aikin. Karɓa ya yi tare da cewa dan dai ke ce kawai Allah. Abin da kullum ko tausayi na ba kya yi, kina gani da dare sai ki wani hana ni ko kiss na yi. Allah ki ji tsoron Allah, 3 days kin hana ni. Na ce ai dai zan baka wata rana idan na ji zan iya ko? Ta furta tana murmushi. Kallonta ya tsaya ya ce ina son ki da yawa ne Minat, amma da wata ce da tuni ko raping ɗinta na yi ta dole. Amma ke kike juya ni Hajiyata sai abin da kike so. Ke kuwa na ga ba kya so na. Tausayin Samina ta ji ta ce ina son ka Allah sosai Amir ɗina, ban taɓa son kowa ba sai kai. Ka yi haƙuri zan yarda ka yi ne tunda na ce. Yana riƙe da plate ta sa hannaye ta wuyansa sannan ta haɗe bakinsu waje ɗaya suna tsotse junansu. Saura kaɗan ya jefar da plate ɗin ta ƙyale ta ce au mun manta da baƙi fa. Amir ya ce ni dai I need more. Ka bari sai dare. Promise yau duk inda kake so sai ka taɓa a jikina. Ta ce da gaske. Fita ya yi zuwa falo ya kawo mana abinci amma duk mun ga ya canza. Kawai mun gane me suka yi. Mu ma ai suna shiga kicin sai da muka ɗan yi kissing ɗin juna ni da Ayan ɗina. Mun sha hira da su Amir sai da muka yi sallar Magrib sannan muka wuce gidan Amma. Nan muka yi sallar isha'i sannan muka mata sallama ita da Inna, wacce har yau bata koma ƙauye ba Amma ta hana ta, wai sai ta yi ko 3 weeks ne. Suka nema Ayan ya musu faɗa su dinga zuwa duba Hajja, kuma sun ji maganarsa. Sajida tana nan tana soyewa da tsohon saurayinta yanzu da gaske aure za su yi. Haka Minal ma da Hanifa duk sun samu samarinsu tsayayyu na gari. Khalil da Mujahid suna zuwa zance yanzu ko Allah zai sa a dace. Bayan tafiyar mu Amir ya je sallar isha'i sai ya dawo da zazzaɓi sosai. Jikin Minat ya kwanta kawai tana zaune tana karatun Ƙur'ani. Jin jikinsa da zafi ta ce honey lafiya? Tana taɓa kansa zazzaɓi nake ji darling. Ki bani abin da nake so don Allah Minat ba zan iya jira ba. Har zazzaɓi kake yi a cutar taka dama? Kai ya ɗaga mata. Idanun nasa na tara ƙwalla duk sun koma saboda bala'in da yake ji a jikinsa. Zafi darling an ce da zafi. A hankali Amir ya janye jikinsa ya ƙyale Minat. Ya koma saman bed ya shige blanket saboda ta fara ba shi haushi. Yana rawar sanyi sosai. Ya san Minat ba za ta ba shi abin da yake so ba. Yau kwana 3 yana cike da matsananciyar buƙatar matarsa. Minat bai san me yasa Minat kaɗai yake sha'awa ba. Shirin bacci Minat ta yi sosai cikin wata rigar bacci mai tayar da hankali. Ƙamshi kawai take yi ta shigo bedroom ɗin tare da haurawa saman bed ɗin da Amir ke kwance a kai. Cikin blanket ɗin ta shiga yana ta tunanin mafita yana addu'a sai ga Minat ta shige jikinsa. Ba ta ɓata lokaci ba ta kwanta suna facing juna ta sa hannayenta biyu tare da tallafo kan Amir ta ce sannu mijina. Bai ce komai ba. Kafaɗa ya maƙe wai shi ya yi fushi ni ɗin.
Kai ya ɗaga mata wai i. So take Amir ya daina fushi yau. Yau ta ba shi haƙƙinsa ko mutuwa za ta yi ba za ta damu ba. Amir tuni ya daina jin zazzaɓin ya gigice. Dadi ne ya samu babban amininsa Ahmad Naira Bola suka yi shawara kawai zai auri Amma, yanda Ayan ya ce. Sun yi shiri tsaf suka tafi neman yardar Amma kafin a je danginta. Direba na fakin a gidan Amma lokacin Ayan ya je gidan da yamma shi ma zai kwashi gaisuwa. Karaf ya ga Dadi har da abokinsa, farin ciki ya kama shi. Amma bai tsaya ba, ya yi sauri ya ƙarasa falon Amma domin ya faɗa mata ta ci kwalliya. Sai ya ga Amma ta haɗe cikin wata dakakkiyar shadda maroon ta sha kyau. Bai taɓa sanin Amma na da ƙuruciya haka ba sai yau. Abin da Ayan bai sani ba, kafin Dadi ya je sai da ya nemi namba ɗin Amma a hannun Amir. Sannan ya sanar mata, saboda haka tare da Inna 'yar uwarta suka shirya girki. Ta san Dadi Bature ne dama kuma baya cin abincin Hausawa. Saboda haka na Turawa ta yi masa irin su snacks duk Amir ne munafikin da ya faɗa mata ta waya. Wasu ma bata iya ba amma ya tura mata masu yi ma Dadi girkin na gida. Suka koya mata da yawa a ciki ta koyi kuma ya yi har ma ya fi nasu. Amma na ganin Ayan kunya ta kama ta, sauri take ya tafi amma ya ƙi tafiya. Har Dadi mai aiki ta yi musu iso suka shigo. Ayan sai washe baki yake. Harara Dadi ya watsa masa da ido ya nuna masa ya fita. Amma ya ce ni matata nake jira, ta ce na jira ta a nan gidan. Sai dai na koma bedroom ɗin can. Ya furta tare da komawa bedroom. Amma ta gabatar musu da kayan abinci ta zauna a kunyace. Dadi a ransa ya ce Allah ya yi halitta a nan. Da na so na tafka kuskure, Allah ya yi wa Ayan albarka. Nan abokin Dadi ya sanar wa Amma me ke tafe da su, ita ma dai ta ce ita kunya take ji gaskiya a ƙyale maganar. Ayan yana laɓe yana ji a ɗaki yana wai Amma wace kunya kuma, kai Hausa people. Da ƙyar abokin Dadi ya dage tare da Inna da ta zauna a wajen yanzu ta ce Allah ya halatta ba za ki haramta ba. Kin fi so ki zauna a haka? Nawa kike da ƙuruciyarki? Amma dai ta ce to Allah ya tabbatar da alkhairi na amince. Amma da sharaɗi ba za mu zauna a gidan surukina Ayan ba. Dadi ya ce ni kaina yanzu ba a gidan nake ba. Dama lalura ce ta sa amma tuni na koma gidana. Ayan ma kwanan nan za su koma Abuja da zama tare da zaga ƙasashe, mu kuwa muna Kano saboda mahaifiyata. Idan ma Abuja kike so sai mu zauna can, ki zaɓi gidan da ya miki. Amma ta ce a'a nan ma ya yi. Abinci suka ɗan ci kaɗan. Sannan suka musu sallama tare da zube kuɗi masu yawa suka tafi. Sai da Ayan ya ga Dadi ya fita sannan ya fita da sauri yana Amma na tafi. Ta ce na gaida ki. Dariya ma ya ba wa su Amma. Dama sa ido ya zauna ashe. Yana fita lokacin Dadi zai shiga mota. Ayan ya rungume shi yana dariya. Dadi, ashe zance ka zo. Da ka faɗa min ni ne ɗan rakiya. Abokin Dadi Alhaji Ahmad Naira Bola dariya yake musu, shi dai rayuwar Dadi da ɗansa tana burge shi. Duka Dadi ya kai wa Ayan yadda Ayan ya dage yana gwada yadda Dadi ya yi. Mota suka shiga suka bar shi yana dariya, sai lokacin shi ma ya shiga motarsa direba ya ja shi sai gida. Ya shigo da murna ya tarar na kafa kaina a cikin wani vaseline ina shaƙar ƙamshin kwanon. Daɗin ƙamshinsa nake ji ban san me ya sa ba. Kallona ya tsaya yi ko sallama na kasa amsa masa. Sai a zuciyata. Hancina yana cikin robar vaseline. Lafiya kuwa? Na faɗa miki ciki ne da ke kin ƙi yarda. Gobe asibiti za mu je ko ba kya so. Vaseline ɗin na lakuto tare da laftawa a saman hancina. Wai na dinga jin ƙamshinsa ba ruwana. Ina zuwa na ce masa tafi can. Na fice can gadin jikin bishiya na samo ƙasa a ɗan ƙaramin kwano na dawo na tankaɗe a bataluwai. Na ɗan kwaɓa ta da ruwa ina ɗan ɗebowa da cokali ina shanyewa. A kicin ya same ni tunaninsa wani abun nake sha mai daɗi. Tsoro ne ya kama shi ya ƙwace kwanon ya zuba wa ƙasar ruwa ya wanke ɗan plate ɗin. Mene haka don Allah kar ki ƙara sha ko ba na gidan nan. Kashe min jaririn za ki yi da ƙasa? Idan ta tsotse miki jini fa ko ta miki illa ko akwai ƙwayoyin cuta da ke ciki fa? Kuka na sa masa na ce ni ba a so na sai jariri tun bai zo duniya ba. Tun da haka za ka dinga nuna bambanci to in dai ciki ne zubarwa zan yi. Wasa nake miki baby. Haba ni na isa ai kin fi jariri shi ɗin banza.
Ya isa, ina ruwana da shi sai lokacin. To in dai ka ƙara nuna ya fi ni, wallahi sai na yi ta shan ƙasa da kanwa ko na sha ganyen darbejiya ɗaci ya sa cikin ya zube. Idan shi ne kawai wani ya zo sama ta kai a nuna ya fi ni. Ayan ya ce, ni ai ban isa wani ya fi ki ba, waye ma ya isa? Na daina son sa, tuni ya je ya sha zamansa. Hannunsa na riƙe na ce wayyo, ya ce mene? Allah jiya na ji ana ce min ƙusha-ƙusha a cikina, ka gani yanzun ma. Dariya Ayan ya yi yadda nake gwadawa da hannu kamar 'yar China. Cikina na riƙe na ce wash Allah, yau kumfu ne ake min, idan kuwa jariri ne wannan to ɗan ƙasar China ne zan haifo shi a nan ƙasar. Ayan ya ce shi ne ma ya sa kansa a gefen cikina ya ce kai jariri ka daina kuka kana wutsul-wutsul, ba zan taɓa son ka kamar matata ba. Na fi son ta, ita ce gaba da kai. Dariya jin daɗi ne na zauna tare da cewa wow, ba a son sa. Ayan dariya yake shi abin da nake yi na ƙuruciya. Minat ce ta buɗe idonta daga baccin wahala da take yi, while Amir yake shaƙar na daɗi abinsa. A hankali ta zare jikinta a nasa ta faɗa toilet wanka da duk abin da ya dace ta yi. Ta fito sosai ta gasa jikinta, sallah ta gabatar tare da azkar sannan ta shirya sama-sama. Ta canza new night gown mai ɗan sauƙi. Ta kwanta a gefensa again, kwanciyar da ta yi ne ta tashi Amir. Da sauri Minat ta rufe idonta amma ya riga da ya ganta. Ya ga alamar ta yi ƙoƙarin yin wanka. Ta shirya kanta, jaruma ce Minat. Shi ma toilet ya faɗa ya gama komai ya fito ya gabatar da sallar asuba tare da azkar, daga shi sai boxers ya koma bed ɗin. Tare da shigar da Minat jikinsa sosai yana kissing ɗinta a wuya zuwa gashin kanta da ke ƙamshi. Baccinta take yi kawai abinta. Bacci suka ci gaba da yi, ba su suka tashi ba sai wurin 11 a.m. Hakan ma shi ya takura saboda ba ta ci abinci ba. Amir waya ya buga min lokacin zan yi shirin zuwa school saboda muna shirye-shiryen fara WAEC da NECO. Sister Mufi, don Allah ina neman alfarma, Minat ba ta da lafiya ne, abinci muke so. Ok, zan ba wa direba ya kawo muku. Kicin na ƙara shiga na ɗan musu masu sauƙi. Dama na yi farfesu sai kawai na soya chips da ƙwai tare da ruwan tea, na shirya komai shaf-shaf. Na ba wa direba ya kai musu. Minat ya matsawa dole sai ta tashi ta ci abinci. Da kansa ya kai ta ta kuskure bakinta sannan ya zuba musu abinci a bedroom ɗin. Ya dinga ciyar da ita shi ma yana ci har suka ƙoshi. Duk abin da yake yi Minat ta ƙi buɗe idonta bare ta masa magana, wai kunya take ji. Har suka gama cin abincin ya ba ta mouth freshener. Ta kuskure bakinta shi ma haka, za ta koma ta kwanta ya riƙe ta tare da cewa ɗan zauna kaɗan. Ba kyau ana gama cin abinci a kwanta. Kayan da suka ɓata ya maida kicin ya gyara bedroom ɗin sannan ya hau saman bed ɗin tare da cewa kwanta sweet love. Ya sa ta cikin jikinsa suka kwanta ya fara ƙoƙarin cire mata 'yar rigarta, da sauri ta buɗe idonta cike da muryar kuka ta ce shi kenan, tunda kashe ni kake son yi sai ka ɗauki raina. Murmushi ya tare da cewa ba abin da zan miki, na fi so kawai na ji ki a jikina ne haka. Kai kawai ta ɗaga mishi yana lashe mata hawaye da harshensa tana shishiƙa ta ce ka kira min Amma na gaishe ta. Ɗazu sisters kwana biyu ba mu yi waya ba. Jiya fa ne kawai ba ku yi magana ba baby na, amma bari na kira Sister Mufi. Yana dialing number ɗin Mufi, Ayan ne ya ɗauka ya ce tana school, sai an jima zan ɗauko ta. Ya aka yi? Amir ya ce kai ya Ayan, wayar mata ta idan tana school tana hannunka kamar wani PA. Idan ta dawo ka ce ta kira Minat. Ok, cewar Ayan. Ya datse kiran. Amir kuma ya kira Maisha wacce yanzu ta ɗan saba da harkar Yarima da suke yi, tana jin daɗi kaɗan. Suna murza juna kiran Amir ya shigo amma Yarima ya ce ba za a ɗaga yanzu ba sai sun gama tukun. Za su kira back. Amma kaɗai aka samu a waya. Suka yi hira ba tare da ta gane komai ba, suna gamawa Minat ta maƙale a jikin Amir tana masa magana ƙasa-ƙasa. Allah ka bani wahala honey. Jiya ko tausayina ba ka ji ba. I'm so sorry my love, ba zan ƙara ba kin ji? Yana lallashinta tana shagwaɓa. Alhamdulillah, Daddy ya je dangin Amma, sati ɗaya aka ɗaura auren Amma da Daddy. Ko su Ayan ba su sani ba, Hajja kawai ya faɗawa tana asibiti. Har yau ba a sallame ta ba. Ina fitowa daga class an tashi na ga Maisha tana ɗaga min hannu. Ita ta tafi, Yarima ya zo ɗaukar ta. Ina ɗaga mata hannu kawai na ji an ɗaga ni sama. Na san Ayan ne, ina jin ƙamshinsa.
Ana kallon mu fa, za ka sa a ce ba ni da kunya. Shi ya sa ai nake so mu koma Abuja, daga ni sai ke babu mai sa mana ido. Jira nake yi ku gama zana last exam ta NECO. Murmushin da ke ƙara min kyau na yi tare da riƙe hannunsa na ce mu je mijina. Ofis ɗina za mu je, ki jira ni na gama sai mu wuce gida ko? Amma fa ka san ba ni da wata lafiya. Ga saurin jin yunwa kuma ina tashin zuciya, ka ga kuwa akwai matsala. Kar na yi maka amai a ofis. Ba damuwa, mu je haka. Gobe ba ku da school, asibiti za mu je, kar baby na ya girma ba a fara ɗura. Biyu da safe, biyu da dare. Dariya na fara yi shi ma haka. Na ce kamar ka san yaran yanzu duk 'yan ƙwaya ake haifowa. Saboda tun a ciki ake ɗora musu ƙwayoyi. Muna ta hirar mu har ya buɗe min mota na shiga, shi ma ya shige. Direba tare da escort suka ja. Sai ofis, katafaren building. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.